Kasan Allah ya san halin kowa. Shi yasa jarrabawarsa da yake yi wa bayi sai ta fito da haƙiƙan bayi. Kasan cewa ake idan wani ya yi kuɗi sai ya canza. Ba kuɗi bai canza kowa, fito da ainihin halinsa yake yi. Kuɗi bai canza kowa, Malam Ibrahim, kuɗi bai canza kowa, amma yana fito da haƙiƙan wane ga yadda yake. Idan ya yi kuɗi na walakanta mutane, to dama talauci ce bata ba shi dama ya ci mutuncin mutane ba. Eh, to yanzu tun da ya samu kuɗi, halinsan ya fito gangariya. Ba wai canzuwa ya yi ba, halin ne dama bai fito ba. Yanzu ya samu daman da halin zai fito. Jama'a, mun fahimta? Saboda haka kuɗi ba suna canza mutum ba ne, suna fito da ainihin halinsa ne yadda yake. A to bai da ko sisi ya isa ya zagi ubanka? Haka ba zai yi. Shi ma san ya zage ka za ka rama. Amma yanzu tun da ya yi kuɗi ko ya samu mulki, zai iya zagin ubanka, tun da ya san akan kujerarsa ba za ka rama ba, ko ya san yana da kuɗi ba za ka rama ba. To kaga yanzu halinsa ne ya fito. Alhaji Aliyu, eh, fito da halin mutum suke yi. Eh, idan mutum nagartacce ne, in ka ga mutum da dukiya kuma mutumin kirki, to mutumin kirki ne, mutumin kirkin ne. In dai ka gan shi da dukiya kuma mutumin kirki, ka gan shi da mulki kuma mutumin kirki, to mutumin kirki ne, domin yanzu yana da dama ya yi duk rashin arzikin da zai yi. To in ka ga ya tsaya akan tafarki, to mutumin kirki ne. Eh, Allah ya samu dace. Allah ya ce ba abinda Alkur'ani ya daɗe su da shi, ba abinda manzo ya daɗe su da shi, sai ƙara nisanta. To amma me yasa suka guji Alƙur'anin, suka guji manzon? Allah ya ce istikbaran fil ardi, girman kai a bayan ƙasa, wa makara sayyi, da munanan makirci. Lokacin da aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka mishi umarni wa anzir ashiratakal aqrabin, ya fito yayi kira, to hankalinsu sai ya tashi. Tashin hankalinsu kuwa shine sun san baya ƙarya, sun san baya ƙarya. Saboda haka abin da ya zo da shi kenan da gaske ne. To amma matsalar su, yayi za a yi a tashi aiko manzo a cikin Larabawa, a ce Muhammadu shine manzo sallallahu alaihi wasallam? Su wannan abun ya dame su. Wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim.
هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Allah, Allah, Allah gwani. Wa qalu, suka ce, laula nuzzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Suka ce me yasa da za a sassauko da waɗannan ayoyi na Alqur'ani ba a saukar da shi ma ɗaya daga cikin manyan mutanen da suke waɗannan alƙaryu guda biyu ba? Idan a Makka ne akwai Abu Jahal, idan a Ta'if ne akwai Urwa. Suka ce to ya za a ce za a aiko mana manzo mu Larabawa, ga manyanmu, idonmu, wadda su ne jagororinmu? Ai da sai a aiko, in Makka ne sai a ɗauki ɗaya, idan a ma Ta'if ne sai a ɗauki wani. Suka ce ya za a ce Muhammadu shine manzo? Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmatar rabbik? Allah ya ce to su suke raba rahmar Allah? Allah in zai yi kaso, ko mala'ika Jibril baya shawara da shi. In wani manzo ne kawai sai a je a rantsar da shi. In an tura mala'ika Jibril ya kai mishi wahayi ya zama annabi, ana cewa isar, an rantsar da shi manzo. Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmatar rabbik? Allah ya ce su ne suke kasa rahmar Ubangiji? Allahu ya alamu a'lamu haisu ya ja'ala risalata. Allah ya ce shi ya fi sanin inda zai sa manzancinsa. Jama'a, mun fahimta? To wannan shine girman kan. Wannan tabo da ya shiga zuciyarsu shi ya hana su bin manzon Allah, shi ya hana su bin manzon Allah. Shi yasa karka yadda a rayuwa haka kawai ka dinga kallon wani kana kinsa babu dalili. Karka yadda da wannan, zai mai da kai baya, zai mai da tunaninka baya.
Ko ka dinga kallon aiwa ne ba ɗan anguwa ba ne, a'a, ko ba ɗan gari ba ne, ko baƙi ne, banda ba ƙauye ba mai irin wannan maganganu. Eh, abinda ake buƙata hidima wa addini, hidima wa al'umma. Kaga wadda kake mishi kallon ba ɗan garin nan ba ne ko baƙo ne, duk ran da ya samu wata ni'ima ta ƙasaita, za ka yi hasadar. To garin hasadar kuma har sai ka je ka yi faɗa da mahalicinka. Wallahi haka ne. Duk wani wadda idon ka ke mai kallon kaskantacce, to duk ran da Allah ya ɗaga shi, za ka yi faɗa da wannan ni'ima. Jama'a, mun fahimta? Ai wancan kissa ta Suratul Baqara na waɗannan mutane da suka zo suka roƙi annabinsu ya naɗa musu kwamanda, za su je su yi yaƙi fi sabilillahi. Su fa mutanen su da kansu suka je suka samu annabin, ba annabin ne ya kira su ya ce ku zo in naɗa muku kwamanda a je a yaƙi ba.